Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barkanku da haka malamai, fatan kun yi lafiya.
Alhamdulillah.
To za mu so mu san sunan malaman dai daga farko dai tukuna.
Yawa, akwai Abubakar Yunusa.
Kuma suna na Rabi Ayuba.
So masha Allah. So malam, za mu san me abin da ya burge ku da har kuke zuwa kuna kallon irin wannan abu, sun da ku gashi ba da ku aka fito ba, amma kuna gefe kuna kallo.
Gaskiya ne, saboda muna nuna soyayya kuma kamar yadda muke ganin abubuwan da ake, kuma muna jin daɗin abubuwan da ake yi.
Alhamdulillah, Hassan, a matsayin mu na musulmi kuma mu ma dukkan dai shari'ar nan dai ta musulunci muna sa a ɗabbaka ta. Gashi kuma wato ko da kuke nuna ƙarsashin ku da san musulunci da san a jaddada shari'a ta musulunci, gaskiya kuna burge mu matuƙa ga alhamdulillah. Allah taimaki a Sheikh El-Zakzaky, Allah ƙara masa lafiya, Allah sa mu dace da alfarma annabi.
Amin. So masha Allah. So malam, wani irin kira za ku yi ga al'umma musulmi a irin wannan lokaci na watan haihuwar manzon Allah? Wani irin kira za ku yi da su a wannan lokacin haka?
Eh, ya kamata dai jama'a musulmi, dukkan musulmi, wani abu da yake duk aka ce na addinin mu ne, in kaga bai saba ba, ya kamata ka fito ka nuna farin cikin ka, ka nuna in dai akan annabi ne, ko menene mutum zai iya yi matsawar in dai bai saba ba, in dai akan annabi ne, akan addinin musulunci, gaskiya ne. Amma jama'a, dan Allah ya kamata a fito a nuna karsashi da addu'a akan yanayin yadda ake zaluntar al'ummar musulmi da musulunci, musamman a Najeriya. Ya kamata mutane su dage akan addu'a, su fito kuma su jajirce. Bayan addu'an ma fa, bayan addu'a sai an fito an jajirce, sannan za a karɓi yanci da yanci da wannan a ƙasar nan, musamman a ƙasar nan yanda ake zaluntar al'ummar musulmi ƙiri-ƙiri muna kallo, a kashe mu, a ƙona mu, a mana menene, bai kamata ba gaskiya. Ya kamata dukkan inda musulmi yake, kowane ne shi, ya fito ya nuna jajircewa. Addu'a kaɗai ba za ta yi ba, dole sai an fito. In ma jihadin ne, ai halal ne, ai halal ne, annabi ma yayi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kamata, a shawarar da nake ba musulmi gaskiya, ko a ina ake, da masallatanmu da ɗaiɗaikunmu, ko ina a jajirce domin yi wa annabi salati da kuma nuna ƙauna ga addinin musulunci bijahi rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Masha Allah, muna godiya malam, Allah saka.